إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 20 ga watan 4 miladiya ta 2021 a da 22, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 91 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 92. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ta'ala yake cewa lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun Allah ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun albirru ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na koma wani irin abu, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne da wannan abin, kuma Allah zai saka muku da abin da kuka ciyar. Allah ta'ala bayan ya koro magana game da kusan magana ta zo ƙarshe game da abin da shafi Yahudawa da tattaunawar da aka yi tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma da Allah ta'ala ya bayyana lamuransu da kuma sauran ahlul kitabi kamar Nasaran Najran, zuwa wannan gabar kamar an kulle magana su, tunda Allah ta'ala a ayin da muka karanta jiya ya rufe magana akan wanda ya rayu akan kafirci har ya mutu bai tuba ba, cewa shi an riga an gama, Allah ya alƙawarin zai sa shi wuta kuma da wama zai yi a ciki. Allah ta'ala ya juyo da akalar magana yanzu ga wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma sai ya buɗe da magana game da abin da ya shafi ciyarwa. Allah ta'ala ya ce ba za ku taɓa samun albirru ba. Albirru, malamai sun maganganu akan me ake nufi da albirru. Wasu daga cikin malamai suka ce shine alkhairi, ma'ana albirru kenan. Wasu kuma suka ce su ne ayyuka kyawawa, ayyuka na gari da mutum zai aikata. Wasu kuma suka ce aljanna, wacce ita aljanna ita ce sakamakon kyawawan ayyukan da mutum ya aikata din. Duka idan ka tattara maganganun da malamai suke yi, zaka ga lan tanalul birra, ma'ana dai ba za ku samu sakamako na alkhairi ba, kyakkyawan sakamako, kaiwa ƙololuwa wajen aikata ayyukan alkhairi, Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ciyarwa da Allah ta'ala yake nema dan adam yayi, wacce Allah yake ba wa dan adam gwaggwaban sakamako akan yin ta, ita ce abin da mutum ya ciyar a lokacin da yake so. Irin wannan ita ce ciyarwar da Allah ta'ala yake bama wanda ya yi ta aljanna. Ma'ana ba Allah ta'ala yana son sai ka gama amfani sai abin da baka da buƙata za ka ɗauka ka ciyar ba. A'a, ciyarwar da Allah yake so shine ya zama abin da za ka ɗauka ka ba da don neman yadda tai, ka bayar da abin lokacin da kake buƙatar wannan abu. To sannan irin wannan ciyarwar ita ce ciyarwar da idan an yi, Allah ta'ala yake ba wa mutum aljanna. A lokacin da wannan ayat ta sauka, kamar yadda tabbata a cikin sahihaini, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Anas yake cewa lokacin da wannan ayat ta sauka, Abu Talha ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce masa: ya Rasulullah, Allah ta'ala ya ce ba za mu samu aljanna ba, wacce ita ce ƙololuwa alkhairai duka, har sai mun ciyar daga abin da muke so. Ya ce to duk a cikin dukiyoyin da Allah ya bani, babu wani abu da na mallaka wanda na fi so a cikin dukiyata kamar wata garkatawa da ake kira da sunan Bairuha. Ce wannan garkatawa a cikin duk dukiyoyin da na mallaka babu dukiyar da na fi so kamar ta. Ta wannan garkar an ce tana kallon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai rijiya cikinta, tana da ruwa, ruwanta yana da daɗi. Da haka manzo Allah yakan shiga cikin wannan garkar domin ya sha daga ruwan wannan rijiyar. Yace da haka manzo Allah, tunda Allah ta'ala ya faɗi haka, ga ta nan na sanya ta hannunka, ina fatan samun birrunta, ma'ana alkhairinta ko aljanna da Allah yake badawa da ajiyar ladarta wajen Allah, ga ta nan wurinka, ka aje ta inda Allah ya gwada maka ya kamata ka aje ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai masa: madalla, wannan dukiya ce ka ba da mai riba, abu ne ka ba wa Allah wanda yake da riba. Yace sai dai ina ganin abin da ya fi dacewa shine ka ba wa 'yan uwanka da 'ya'yan 'yan uwan mahaifinka, ka rarraba masu wannan garkar, ya fi a ɗauka a ba wani ita a waje wanda ba ka da alaka da shi. Sai ce: ya manzan Allah, haka da ka ce a yi ɗin haka zan yi, kamar yadda ka ba da umarni haka zan aikata. Abu Talha ya zo ya raba wannan garkar tashi ga danginsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi shawarar cewa ya raba wannan dukiyar a cikinsu. Kaga aya tana sauka, Abu Talha Allah ya kara masa yadda kuma yana gama aiki da aya, dan shi ya riga ya biya abin da Allah ta'ala yake buƙata mutum ya yi a cikin ayar. Har matsawar kana buƙata Allah ya baka aljanna, to dole ne idan zaka ciyar, ka ciyar daga abin da kake so, kuma sadda kake tsananin sa abin, ba sadda buƙata kai zama ta ragu ga wannan abun ba. Abin da ka fidda ka ciyar a sadda kake son abun, to ta ce saka ciyar wadda Allah ta'ala yake ba wa mutum aljanna dalilinta. Ciyar wadda mutum ya yi bayan bukatuwar shi zuwa ga abin da ya ciyar ta ragu, kusan babu jarumta cikinta, kamar ciyarwar da mutum ya sai da ya ɗauki abin yana so ne ya ɗauka ya ba da. Ita mutum yana son abin ya ɗauka ya ba da, akwai jarumta ciki, domin kaga zai yaƙi zuciyar shi da abin da zuciya take so, ya kawar da kai daga tashi buƙatar, ya ɗauki wannan abin ya ba da shi. Tsantsar neman yadda Allah ce kaɗai za ta sa mutum ya ɗauka abu wannan lokacin ya ba da. Shi ya sanya idan mutum ya ciyar ciyarwa irin wannan, ita ce Allah ta'ala yake ba wa mutum aljanna dalilin wannan ciyarwar. Kuma a nan wurin za mu ga da Abu Talha ya zo manzo Allah da wannan tayin na ya ba da wannan dukiyar tasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shawara ta yin abu da shawara kuma da ya bashi sai ta dace da ansar da manzo Allah ya ba da a lokacin da aka tambaye shi cewa cikin sadakoki da mutane ke yi, wacce sadaka ce mafi daraja, wacce sadaka ce mafificiya wajen Allah. Aka tambayi manzo Allah wacce sadaka ce mafificiya, cewa an tasduqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqr. Yace kai sadaka sadda kake lafiyar kalau, kana kwaɗayin wadata, kana ƙwabran dukiyar baka so ka rabu da ita, kana gurin wadata, kana tsoron talauci. To sadakar da ka ɗauka ka bayar a wannan yanayin ita ce mafifici sadaka da zaka ba wa Allah. Na farko dai kaga lafiyar kalau, ba ciwo kake yi ba. Ga al'adar ɗan adam, ko da yana son abu, idan ciwo ya cin mashi yakan sanya wani lokaci ya ji yana rabu da abun, musamman in ya zama zai ba da abun ga Allah ne don Allah ya warkar da shi. Duk yadda yake sa abu yana iya ba da shi, domin ya san ba zai mora abun ba sai da lafiya.
Haka rashin lafiya na iya sa mutum ya ba da abu ko da yana so ne, saboda kila yana kallon amfanin abun gare shi, sannan kaɗan ne. Sannan kuma manzo Allah ya ce shahihun, kana cikin ƙwauren dukiyarka, ba ka son ka cire ka fidda dukiyar, domin in ka cire ka fidda karewa za ta yi. To a wannan yanayin, a wannan halin, ka ba da ta jarumta ce, ƙarfin hali ne. Sannan manzo Allah ce sannan a halin da kana gurin wadata, kana tsoron talauci, to sadakar da kai a cikin wannan yanayin, a cikin wannan halin, ita ce mafifici sadaka da za ka yi ga Allah, suka ba da ga Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka ba da ta a wannan yanayin, to Allah ta'ala sai ya karɓe ta kuma ya ma sakamako da aljanna dalilin wannan ciyarwar da kai. Kaga Abu Talha a nan, kaga wannan hadisin yayi magana abin da mutum zai ba da lafiya ta lau kuma yana son abun, ya ba da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada fifikon sadakar da mutum ya ɗauka ya ba da ita ga ɗan uwa ne akan wacce ya ba wanda ba ɗan uwan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi as-sadaqatu 'alal miskini sadaqa wa 'ala dhirrahimi thintan sadaqatun wasila. Yace sadaka idan mutum yayi ya ba wa ɗan uwan shi da yake da zumunci da shi, a ya ba wa mabukaci kai wanda ba ɗan uwan shi ba, Allah zai ba shi ladan yayi sadaka. Amma idan ya fidda sadaka ya ba da ita ga ɗan uwa ne wanda yake da zumunci da shi, Allah zai ba shi lada guda biyu. Lada ta farko ta yayi sadaka, lada ta biyu kuma ta ya raya zumuncin da yake tsakanin shi da yan uwan shi. Shi ya sanya a nan kaga manzo Allah ya ce ya ba da abin yana so, kaga ya daidai da wancan hadisin. Sannan yanzu an sa shi hanya ta ba ƴan uwa ne, kaga zai samu lada guda biyu, ta ya ce da abin da yake so, ya ba da sadaka kuma ya ba da ta ga ɗan uwa ne. Malamai suna cewa Abu Talha da manzo Allah ya ba shawara cewa ya ba da ita ga cikin dangi ne, ce domin abin da ka raba ka ba ƴan uwanka yakan fi sa ka yi nesa da nama ba da abin fiye da in na waje ka ba mawa. Idan ka ɗauki abu sai ka ba ɗan uwanka, to ko da nadama ta zo ta kama ka akan ba da abin, da ka kalla sai ka ga ai ɗan uwanka ne ka ba abin, sai ka ga baka nadama kamar in ka ga wani ka ba wani bare waje, sai ka ji dama dai ka riƙe abin ka fa ka ba wani ba, tun ba ma in ka bashi ka ga bai amfani da abin yadda ya kamata ba. Idan ka bashi abin ya yi misusing abin da ka bashi, sai ka kana da dama ban ba wani ba. To wani bi ma ko ba haka ba, sai ka ga abinci ashe na da kyau ka na ba wani shi. Amma idan dan uwanka ka ba mawa, da ka kalle sai ga ai dan uwanka in ya amfana da abin kamar kai ka amfana ne, to wannan sai ya zama lallashi ne ga zuciyarka, ba zai sanya ka ka yi nadamar abin da ka ɗauka ka ba da ba, balle aka rasa ladar wannan abun a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka shi yasa manzo Allah sai shawarci Abu Talha cewa ya ɗauki wannan garkar tashi ya bayar da ita ga ƴan uwa ne, ya raba musu kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurce shi. Hawa ya tabbata cikin sahihaini, Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya manzan Allah, ban taba samun wata dukiya a wurina mafi soyuwa a wajena ba wacce na fi santa kamar kasona da ake bani na Khaibar. Babu wata dukiya da na taba samu a rayuwata wacce na fi son wannan dukiyar irin son da nake wa kasan da ake bani na Khaibar, ma'ana na ganima Khaibar da aka je aka cinye garin Khaibar da aka raba aka ba kowa kaso ne. To babu kasan da yake, babu dukiyar da yake mallaka da yake santa kamar wannan garkata shi. Sai ce, manzo Allah, me kake bani umurni in yi da wannan kasan nawa wanda shi na fi so a cikin duk dukiyar da na mallaka a rayuwata? Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce masa, ka riƙe asalin ribar da ake samu kuma 'ya'yan itatuwan ka sanya su fi sabilillah ka bayar da su. Haka Umar dan Khattab Allah ya kara masa ya ɗauki wannan ya bayar. Haka hawa yau ya tabbata a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Al-Haythami da kuma Al-Bazzar ya rawaito hadisin cewa Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yadda yana cewa wannan ayat ta lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, labarin saukarta ya same ni, ayat ta zo mani, an ga mani cewa gashi ta sauka. Sai na tuna abin da Allah ta'ala ya bani, sai ya zama ya ta tuna da Allah ya bashi, me ya mallaka da me da me yake da shi. Ya ce ban samu wani abu mafi soyuwa wanda na fi so a cikin duk abin da nake da shi ba kamar wata baiwa tawa, mutuniyar Rum, 'yan Rum ce nake mallakata. Da na ga duk cikin dukiyata da na mallaka babu abin da na fi so kamar ta, Sai na ce na bayar da ita, na yanta ta fi sabilillah, ta ce ta kama hanya ta tahiya ta, na yanta ta fi sabilillah. Kaga hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kenan. Kaga wannan gwada hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba wai sai kuɗi kawai ba, a har a kayan sawa, har a abun hawa, har a dukiyar da kake mallaka tsaba kuɗi, har a abinci, har a duk wani abin da yake iya zama kaddara ce da mutum yake mallaka. To baya samun aljanna sai idan ya ciyar daga wannan abin da yake so. Kai ya zama kullum sanda za mu bawa Allah dukiya, za mu ciyar, mu bawa Allah don ya ba mu lada, ya zama muna ƙoƙarin mu bayar da abin da yake koma baya, ba abin da muka fi so ba. Allah ta'ala ya gargaɗe mu da wannan. Allah ta ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tuqbidu fihi wa alamu anna Allah ganiyyun hamid. Allah ta'ala ya ce ya aiku wanda suka yi imani, ku ciyar daga daɗaɗen abin da kuka je kuka tsorota, kuka nema, kuka samu na dukiya tsarkaka, daɗaɗen abin da kuka nema masu kyau masu darajar, ku ciyar daga wannan. Haka wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ciyar daga abin da daɗaɗen abin da muka fidda muku daga ƙasa, abin da kuke samu na amfanin gona a gari kaninku da gonakinku. Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku nufi abin da yake mara kyau koma baya, ku ce daga cikin wannan koma bayan za ku ciyar. Walastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi, alhali da kuke da haƙƙi wurin wani ya ɗauki wannan abin ya baku, ba za ku ansa ba. Inda bashi kake bi aka ɗauka aka baka, wani ya ce zo gashi na biya ka, ya ɗauki wannan abin ya baka, ba za ka ansa ba, sai dai in za ka ansa ne ka kau da kai idan ba yadda za ka yi. To kar ku ɗauki irin wannan a ce sadda za ku ciyar shi za ku ba wa Allah. A sadda duk kake ga kazan na ka kalli kayanka, tufafinka, sai kaga duk cikin kayana wannan riga ita na fi so fiye da kowace, to ɗauki ka bayar da ita, sai Allah ya baka aljanna. An fahimta? Sadda duk ka kalli wasu kaddarori da ka mallaka, sai ka duk cikin kaddarorin da ka mallaka wannan ita ka fi so, ɗauki ka bawa Allah ita, aljanna Allah zai baka in kai wannan. Idan kana da kuɗi, kana da naira, kana da sefa, kana da dala, kana da pound, kana da euro, sai kaga ba abin da ka fi so a cikin kamar pound ɗin nan. Cikin duk dukiyarka ba wanda ka fi so irin wannan pound, sai ka cire ka ba da fi sabilillah, Allah sai baka aljanna dalilin wannan. Kai ya zama sai abin da baka da buƙata zaka bawa Allah, kuma kai din kololuwar sakamako kuma kake so Allah ya baka cikin wannan, domin aljanna kake so Allah ya baka. A duk alkhairai da Allah yake ba da adam, akwai wanda ya kai aljanna? Akwai sama da aljanna abu ɗaya ne, shine ganin Allah, shine kadai abin da yake sama da aljanna. Amma a duk alkhairin da dan adam yake guri a rayuwa tai, ba wanda ya kai aljanna. To sai ya zama kana neman kololuwar sakamako kuma da ciyar da koma baya cikin abin da zaka bayar. To kuma musamman ma kuma abin da kake so din, sai Allah ya sanya buƙatar wani cikin wannan abin. Ka mallaki abin shi ka fi so, sai Allah ya sa ma wani so son wannan abin da bukatuwa zuwa gare shi, sai ce wani da Allah agogonka ni dai ta yi mana kyau, ina son ta, da Allah ka bani. Kai kuma kila duk duniya baka da kamar ta, sai ka kwance ka bashi. Hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kenan. Ita wannan ma kaga an samu ƙari na buƙatar wani dan uwanka ta shigo, ba kai ne ka ɗauka zaka ba da fi sabilillah ba. Wata mata ta saƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam riga daga cikin sahabbai mata, ta yi wa manzo Allah riga, ta saƙa mai rigar, ta zo ta kawo manzo Allah ita, ta ce da hannuna na saƙa ma wannan rigar dan in tufatar da kai ita, in baka ita ka sanya. Hadisin ta yana cikin Sahih Bukhari. Ta ce na yi maka dan ka sanya ya manzo Allah. Manzo Allah ya anshi wannan riga, ya shiga gida ya sanyo ta. Da ya fito kowa ya ga rigar ta yi wa manzo Allah kyau, ko manzo Allah yana son rigar. Ya gashi kaga abubuwa biyu kenan, ta yi mai kyau, sannan kuma ga santa yana yi. Kawai wanda daga cikin sahabbai sai ce ya manzo Allah ka bani ita. Manzo Allah sai ce masa to, dan ba taɓa tambayar manzo Allah ya ce a'a ba, sai ce masa to. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya tashi ya shiga gida. Da manzo Allah ya tashi, sahabbai suka ce kai da Allah wada ranka, wai irin mutum ne kai, ka san rigar nan yana son ta, kuma ka san in ka tambaye shi ba zai ki baka ba, dan me zaka roƙa ya baka abin da ka tabbatar da yana son abin, ya gwada alama yana son abin. Sai ce wallahi ni ba na tambayi manzo Allah ya bani ita ne dan kyanta ba, a na tambaye shi ya bani ita ne dan ina so in aje ta, radda Allah ya ɗauki rayuwata a sa min ita matsayin likafani a rihini da ita. Shine dalilin da yasa na tambaye shi, ba wai dan kyanta ne na sa na tambaye ta. Mahallu shahid dai manzo Allah da ya bashi da ya nema. Kaga Sai ka ga abin imani ne. Mutum nawa ne cikin mu yanzu zai iya ɗinka sabuwar riga yau yau ya fara sa ta, yau wani ya ce mai ina son wannan rigar, ya ce mu ta gida in cire in baka. Imani ne ai, imani ne. Ana iya samun kaɗan, ɗaya, biyu, uku haka, wanda za su iya yi, wasu imanin sai kai za su yi haka, amma da yawa cikin mutane ba za su iya yin haka ba. Yanzu ya sa rigar, yanzu wani ganta yana so, yana tsananin son rigar, ƙila bai manta kuɗin ɗinkin ma da ya biya ba tun sannan. Sai a ce mashi kuma ana son ta, sai ce mu tai gida, ƙila ma shaddar bashi ya ci bai biya ba, sai ce mu tai gida ya cire ya ba da. Imani yake sa mutum ya wannan, domin abin da zai kalla ba kyan rigar da darajar ta ba, abin da zai kalla shine sakamakon da Allah zai bashi akan wannan. Yanzu aljanna da mutum zai ba da, afo da Allah zai bawa mutum, da wannan rigar sabuwa da ya sanya daidai suke? Ka ba da tsumma wanda ko ba jima ko ɗin an baka da ita sai ka sa sai ta lalace, sai ta tsoho, sai ka ba wani da ita, daidai take da aljanna da Allah zai baka? Ba daidai take ba. Da haka kana tsananin son abu, kana son abun, ka ɗauka ka bayar, Allah sai ya baka aljanna. Banda idan ka ba da a nan duniya kafin aljanna ta lahira kuma Allah sai ya buɗa maka, sai ka samu fiye da abin da ka ba da. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta wata rana ta yi azumi, da ta azumi da yamma sai wata almajira ta yi bara ko almajiri ya yi bara. Babu abin da Aisha take da shi sai karyan gurasa wacce da ita za ta sha ruwa idan ta kai azumi. Sai ta ce wa bai wata, je ki ɗauko ki bashi wannan gurasar. Sai ta ce, ya za a bashi wannan gurasa? In an bashi kemi za ki ci? Ita kaɗai ke da kwai, ita aka aje maki, idan an bashi ita ke da mi za ki buɗe baki? Ta ce ɗauko ki bashi. Ba komi gidan, ta ɗauko ta bashi. Ya tafi can yamma, sai wani makwabcinsu sai ya aiko wa Aisha da saƙo, ya aiko ɗan aiki ya kawo mata abin da Laraba ke cewa ashatu wa kafanuha, akuya da likafaninta. Abin da Larabawa suke cewa ashatu wa kafanuha shine idan aka yanka akuya, aka wanke ta, aka feɗe ta, aka cire kayan cikin, sai a samu garin alkama, sai a burkiɗe ta cikin garin alkamar gaba ɗaya, sai a lulluɓe jikinta cif da wannan garin alkamar gaba ɗaya. Sannan sai a ɗora ta bisa wuta, sai a gasa ta haka. So man da yake tsiyayowa daga jikin akuyar, wannan garin da yake baya zai dinga tsana wannan man, kuma a lokaci guda wannan man shi zai dafa wannan garin na alkama shi kuma. So idan aka gama aka sauke ta, kaga zaka ga akwai nama, akwai abinci jikinta, abubuwa biyu ke da kwai. Wannan garin alkamar da ke bayanta abinci ne kuma mai maski, saboda man da yake fitowa daga jikin akuyar wanda aka dafa ta da shi. Sannan kuma ga nama. So sai aka aiko wa Aisha da ita. Kasan Larabawa suna da irin wannan cimar, sun fi mu morewa cin nama dai. Da ga an sarrafa nama irin wannan salon, sai Larabawa sun fi mu. Da aka kawo Aisha shi, sai ta kira wannan baiwar, sai ta ce, ɗazu ke ce kike faɗa gurasa ki da za a ba da, in za ki kamanta gurasa ki da wannan da Allah ya kawo mu? Kaga ta ciyar daga abin da take da shi kuma tana son abin. Ka haɗa gurasa da nama? Ko naman mazuru ne kau? So a kullum duk sanda ka fidda ka ciyar daga abin da ka fi so, to Allah ta'ala kuma zai saka maka, ya maye maka da fiye da abin da ka bayar. Zaka ga galibi muna munana wa ciyarwa fahimta da sadaka. Muna ɗaukar dai shi Allah komi kake so ka ba da kana iya ba Allah, komi kana iya ba Allah, komin ƙarancin shi, komin lalacewar shi, komin kuma bayancin shi, kana iya ba Allah, saboda Allah zaka ba. Sannan mafi yawa mukan ɗauka cewa in ba mu da buƙata abu ne za mu ɗauka mu ba da. Galibi mun fi ƙwarin mu cewa mu bayar da abu sadda muka tabbatar da ba mu da buƙata ta fiye da sadda muke da tsananin buƙata, mu kau da kai daga buƙatar mu ba da wannan abu. Kuma sai kaga mun ba da kuma kololo sakamakon da Allah yake ba da muke fata mu samu, kuma so muke Allah ya ba mu ya kure sakamakon da ke ba mu, amma mu a badawa kuma ba mu ba da kololuwa abin da muke mallaka ba, mun ba da koma bayan abin da muke mallaka.
A mafi yawan lokaci za ga ko abinci ga an hito da shi da daddare, ana neman wanda za a bamawa, buƙatar gida ta ƙare ne, an san kila in an bashi kwan lalacewa zai yi, babu sauran buƙata ta, amma sadda ake jin daɗin abin ba za a ɗauka a ba da, sai kowa ya ƙoshi, an tabbatar da ya kwana ya lalace, buƙatar 'yan gidan ta ƙare, to sannan sai a ba Allah, kuma lada ake fata a samu wajen Allah. Sadda ka aje kwanon abinci zaka ci, mabukaci ya zo nema, kila ma baka fara cin ba, ya zo yana neman a bashi abinci ya ci, kana son abincin, kila kana kallon abincin ma ba zai ishe ka ba, sai ka ɗiba ka bashi. To wannan shine hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kenan. Kaga kana son abin da ka cire, bayan ka jira sai ka kare, abu ya kai ƙarshe. Wani lokaci ma kila ba wai kai kan kankin kanka ne zaka ɗauka ka ba da ba, a'a, mai buƙatar mata kai ya kasa haƙuri ka ɗauka ka ba da, ai ya zo ya roƙa, kuma sannan sai ka bashi koma baya, kuma aljanna kake fata Allah ya baka. Ba ka taɓa samun aljanna sai ka ciyar daga abin da Allah ya hore ma na dukiya wanda kake so, sadda kake son abin ka cire ka ba da, to sannan sai Allah ta'ala sai ya baka aljanna dalilin wannan. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wata rana wani mutumi ya zo wurin shi, ina mai ya bashi kuɗi, ya ce ba ni da su, ba ni da su. Shi ko mutum yana da buƙata, akwai littattafai a gaban shi, ya ce ribin littattafan nan, darji wanda ya maka sai ka tai ka saida ka lalura ka. Ka ga duk malami da ya san ciwon littafi da zahin littafi, amma iya abin da ya mallaka da yake da daraja sannan kenan wannan, sai darji wanda kake so. Ya dibi wani alkur'ani babba, musafin alkur'ani babba, sai ya ɗaukai. Almajiransa da suke zaune wurin suka ce, ka malam, kaga ta alkur'anin da ya ɗauka duk ya ƙetare, sai da ya ɗauki wancan babban. Sai ce ku ƙyale shi ya taya karanta a samu lada ko ya amfana da shi. Su kaga wannan gwada ba wai sai kuɗi ba, komi kake da shi, komi. Ya zo neman kuɗi, ba ka da kuɗi, amma kana da kaya, hido mai kaya ya zaɓa, ya zaɓi wanda ya mashi. Irin wannan abu ne bayyana ne a cikin sahabbai, ba ma dukiya ba, har mata na aure haka suke yi. A lokacin da manzo Allah ya kulla al-mu'akha, yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, ya haɗa Abdurrahman ibn Auf yan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi'. Sa'ad ibn Rabi' mawadaci ne, ɗan kasuwa ne, manomi ne babba a Madina, kusan shi ne ya fi kowa kuɗi a Madina. Da haka da ya zo sai kira Abdurrahman ibn Auf, sai ce masa, a duk Madina na fi kowa yawan wadata ta dabinai. Dama mutanen Madina noman su galibi na dabino da an sani. Ya ce na fi kowa wadata ta dabinai. Ya ce zan kasa dukiya ta biyu in baka rabi. Abin da ya mallaka na dukiya zai raba biyu ya ba Abdurrahman ibn Auf rabi saboda dan uwan shi ne. Manzo Allah ya da sai yan uwantaka ta musulunci, da haka dalilin wannan yan uwantaka zai raba abin da ya mallaka biyu ya ba shi rabi. Ya ce mata na biyu, ka tai cikin su ka dibo da ta yi maka, in sake ta ta yi idda ka aure ta. Kaga hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kenan. Ya raba dukiyar shi biyu ya bashi rabi. Yana da mata biyu, ya je ya diba wadda ta yi mai cikin su. Ai shi kaga ba magana wadda bai so, tunda duk matan shi ne, kaga yana son kowace. Amma cikin biyun ya je ya diba wadda ta yi mai cikin su, sai ya saka mai ita ta yi idda ta gama dan ya aure ta. Abdurrahman ibn Auf ya ce masa, barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya sa ma albarka cikin iyalanka da dukiyarka. Dulluni ila suq, ya ce a kai ni kasuwa, ni dai ku gwada man kasuwa kawai. In an gwada man kasuwa ni na sai da zan in je in nemi kuɗi. To kaga ƙololuwar imani kenan da take sawa irin wannan ciyar. Ka cire dukiyarka da ka mallaka ka raba biyu ka ba da rabi. Malam, in ba a sahabbai ba, in ba a cikin sahabbai ba, ni ba taɓa jin labarin mai ba da dukiyar shi rabi ba. Mutum dai da dukiya sai dai in talaka ne dawa bai da shi, rabin ba wani abin kirki ba ne ba. Tun yanzu dan mai wata 18,000 dan ya ce zai ba da rabi, ai ba ƙoƙari ba, ba 9,000 bace ba rabin. A'a, ai dukiyar bata kai matsayin da zai ji nauyin ba da ta ba. Ai yanzu mai 18,000 ya ba da tara ya fi sauƙi gare shi fiye da mai miliyan 1 ce ba da 100,000. Wani in ya ba da 9,000 ta fi sauƙi wurin shi ya ce da ya ba da fiye da mai miliyan 1 zai iya cire 100,000 ya ba da.
Tun ba lokacin manzo Allah da Sayyidina Umar ya bada. Abdurrahman ibn Auf da aka yi masa wannan tayin bai ansa ba shi, amma wannan ya gwada ma ƙarfin imanin shi Sa'ad ibn Rabi' da ya bada bai ansa ba. Umar dan Khattab ma ya bada rabi ko a lokacin da yana zaune Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ce a kawo dukiya fi sabilillah, ya ce kullum aka ce a kawo gudunmuwa Abubakar sai ya riga ni. To ran nan aka yi sa'a an ce a kawo Abubakar bai nan, shi yana nan kuma akwai kuɗi wurin shi. Sai ce fal yawma usbiqu Ababakarin in sabaqtuhu, ya ce to yau dai dama ce garin ta in tsere wa Abubakar, in akwai radda zan riga shi to yau ne, tunda an ce a kawo bai nan, ni kuma ina nan kuma ina da abun badawa. Sai je gida ya ɗebo dukiya ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya kawo, manzo Allah ya ce masa ma za ta rakta li ahlika, me ka baro wa iyalanka? Sai ce mislahu, ya ce kamar abin da na kawo, rabawa ne biyu, na ɗauko rabi na kawo, na baro musu rabi. Sai ya zauna ya yi number one, yau ya yi winning, shi ne na ɗaya, yau ya tsere wa Abubakar. San sai da Abubakar ya dawo sai ji labarin an ce a kawo, manzo Allah ya ce a kawo sadaka. Abubakar ya ruga gida sai ya ɗebo dukiya, shi ma ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa ma za ta rakta li ahlika, me ka bar wa iyalanka? Ya ce taraktu lahum Allah wa rasulahu, ya ce ni Allah da manzo na baro masu duka na ɗauko na kawo. To kaga shi irin wannan a kwashe a bada duka, sai dai sai da Abubakar ɗan kam a dai ce an tara duka a kwashe a bada duka. Me ka baro? Ce taraktu lahum Allah wa rasulahu. To sai dai fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Akalla dai ko baka ibada ka dai kamanta kakkan ibada duka, ka dai nan gaba da ko baka badawa duka, to kakka ibadawa duka kuma. An kun fahimce nike ni? Ko baka iya bada duka, to kakka ibadawa duka, ka dan cire dai ka bada ko yaya. Dama dai shi abinda zaka bada imanin kake da tamin me zaka bada. Wani ya bada 1000 gwalgwadon ikon shi kenan, wani biyu, wani yana iya bada 10, wannan iya bada 100, wannan iya bada 1000, wannan iya bada miliyan. Kowa gwalgwadon ikon shi kenan. Allah abinda yake bukata dai ya zama dan shi aka yi, ya zama dan shi aka yi. Komai karancin abinda ka bada Allah zai ansa. Amma dai kullun ya zama abinda zamu ba Allah ya zama shine mafi daraja gare mu a wurin mu fiye da abinda mu zamu riƙe mu kanmu don mu amfana. Domin idan ya zama abinda zamu ba Allah shine koma baya, abinda mu zamu amfana da shi shine mai daraja, to kuma akwai mamaki kenan. Ya kamata mu ji kunyar kuma tinkara Allah mai tunanin ya ba mu sakamako ƙololuwa akan koma bayan da muka bada, ba mu mun rike mai daraja kuma shi muke so mu amfana da shi. Za ga idan da duk muna amfani da wannan ayar, wallahi za ga da mun samu sauƙin rayuwa. Idan kowa an yi albashi, ka sayi buhun shinkafa guda ka ɗauka za ka yi gida, kana son buhun shinkafar, ka je ciratiya ɗaya ba makwabcinka, ciratiya ɗaya ba wannan, ciratiya ɗaya ba wannan, ciratiya ɗaya ba wannan, ka ba ka bada, ba wai ka bada ta ƙare ba, ka dai ɗan ɗibi wani abu cikin abun kana so ne ka bada, sai kaga Allah ta'ala sai ya yalwata maka, sai ya buɗa maka dalilin wannan, kuma kai ma ka zama dalilin yalwatawa da sanya farin ciki cikin zukatan wasu, kai ma sai Allah ya faranta maka. Amma ka lura da muka riƙe, kowa ya riƙe nashi kan bai badawa, sauƙi kowa sai ya ƙoshi. Duk wanda ya ce sai ya ƙoshi zai bada, wallahi ba da za ka bada. Ai baka taɓa wayewa gari da ka ji cewa ka tara abin da ya ishe ka ba, ba taɓa yi duniya ba ma. A ce ga mutum ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, hatta kai yau an waye gari ya ce yau bai zuwa kasuwa neman kuɗi saboda ya tara abin da ya ishe shi, baka taɓa jin wannan ba. Wai kowa kuɗi ba Dangote ba? Tun da kace ka taɓa jin Dangote ya ce yau ya rage kamfanin shi sati guda saboda kuɗin da ya tara sun isai sati guda, sannan a dawo a ci gaba saboda kuɗi sun mai yawa. Babu radda ɗan adam zai ce kuɗi sun ishe shi. Da haka in kana ganin sai ka wadata sannan zaka ce dai ka bada, to ba radda ka bada. Da ba washe cikin ido ake tsawuriya, dan abin da kake da shi da shi kake fara bada tun kana da kaɗan, to wannan zai sa radda ka samu da yawan ma kana iya badawa. Amma wanda duk ya ce sai radda ya samu da yawa sannan zai bada, bai bada kaɗan ɗin, to radda ya samu da yawan ma ba zai bada ba, saboda ita badawa ba yawa ke sawa a bada ba, imani ke sawa a bada. Mai ɗan kaɗan sai ya cire ya bada.
Mai da yawa ya kasa cirewa ya ba da. Ashe ga ba akwai bace ba kenan. Kuma yanzu kaga da muka koma wannan halin, irin wannan rowar ta same mu, ba wanda ke samun wadata yadda yake so, kuma ba wanda ya wadatu yadda yake buƙata. Kuma a da kaga idan makwabci aka dafa mishi abinci gida, duk daɗin abincin, duk abin da aka yi sai ya hiddo, tare da makwabta za a zauna, kowa ya kawo nashi a ci a ƙoshi. Haka wanda bai da wadata ya kawo nashi, mai wadata ya kawo nashi. Kaga mai wadata in ya ci na mara wadata sai ya gane Allah ya mai ni'ima ba ƴar kaɗan ba, sai ya ƙara godewa Allah akan ni'imar da ya kuma ya gaya za a iya taimaka ma wancan. Shi kuma wanda bai da wadata Allah ya hore ma hanyar da wata ran zai ci mai daɗi daga cikin wadatar mawadaci, sai kowa ya zanna lafiya. A lokacin ulcer duk gyamban ciki aka santa, gyamban cikin kawai a bakin masu magani ake san ake jinta, ba santa ba, sai ka daɗe baka ji mai ulcer ba. Ko a can ɗin a bayan da ake ulcer za galibi yan boko ke yin ta, galibi yan boko ke ulcer a wancan lokacin, sannan ba su da yawa, saboda shi dan boko ne bai iya cire kuɗin shi ba da albashi ne lissafi yake kawai, ya lissafa ruwa da wuta da komi, da haka in ya taɓa naira lissafin ya ruguje shi a nashi lissafin. To ko a wancan lokacin zaka cikin su ulcer take. Yanzu da muka koma kowa ya koma ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Idan mutum ya zuba abincin ma cikin gida ɗaki yake, ɗakin ma da ya ji an yi sallama sai ya rihe. Ba haka muke ba? Haka muke yi ai ko? Haka muke yi. Mutum zai ci abinci sai ya kulle gida. In ya kulle gidan cikin ɗaki yake ma ba tsakar gida ba. Tsakar ɗaki cikin ɗakin ma idan ya ji bako zai shigo wanda sai ya tada shi, in ba a sa yana iya sa a kwashe kayan abincin kan bakon ya shigo. Sai ka ci gida ka gama ka yi to ulcer ta kama ka waje kuma. Kowa mafiya duk ciwon yunwa gare mu. Kuma ba wai abincin ke ba a ci ba. Kowa yana ci, hasali ma shi kadai yake ci, ya ba shi kadai zai ci dan ya wadata. Saboda me? Saboda albarkar da ake samu ta an tare da yawa a ci Allah ya sa albarka babu ita yanzu. A wancan lokacin albarkar ce ta sa ake koshi, sai a yi koshi mai albarka. Yanzu babu albarkai. Yanzu nan wurin da yawan mu nan wurin da kake gani za ka sha mamaki, za mu kai nawa nan? Za mu kai 100 akalla ko? To ina tabbatar maka na rantse da Allah ba ni ka fara sai ka samu fiye da mutum 50 cikin mu ne yana da ulcer. A tara ƙofa a auna kowa nan sai ka samu tsakanin galibi ma sun san suna da ita, fiye da mutum 50 suna da ulcer nan wurin. Ha? 60 ma ka ji ko? Kuma duk nan in ka tambaya a hakan da ulcer sai ka ga wake ci ɗaya a rana, sai ka ga kowa yana uku, ci uku yake sahira na dare, sahira na dare. Amma sai ka ga an cin an koga ko shiga kwanan yunwa kenan. So ka tun da har kowa ya ci shi kadai ya gani, to a jaraba a ci da yawan mana, a jaraba a ci da yawan mana. Kaga mutum malam yayi biyu na ko uku na, amma da an magana ya ce ai ulcer gare. Yanzu mutumin da ya kibar da ya biyu ko uku na, kaga ya kai duk matakin kibar da kake tunani duniya ya kai shi, amma kuma ulcer gare shi. Yanzu ga malam la kun ga ya hini kiba ko kun ga dai ba sha Allah ba. Yanzu kaga kana iya bincika yana da ulcer, ne ko kaga ban da ita. So wallahi yana da kyau tunda mun gwada wannan yanzu kowa kan shi ya sanin bata hishe mu ba, to mu rungumi juna mu gani. Wallahi a wancan lokacin zaka ga ai da yawa mutane na samun rahin asiri. Zaka ga a da sadda kowa zai hiddo abincin shin duk bayan sallar isha'i ko bayan sallar magariba, ya danganta ga al'adar mutane, wasu bayan magariba wasu bayan isha'i, kowa sai dona shi. Nan ake gana har wanda ya wuni bai da abin da zai ci, don wanda da aka ga da gidan shi ba kawo abinci ba an sa akwai matsala kenan. To ba mai tambayar shi ba kawo naka ba, an sa akwai matsala. Wannan sai ya aka mai da dawa, wancan sai ya sa a mai cefane, wannan sai ya kaza, sai a ruwa mai asiri. Bai zo ya roƙa ba, ya samu kwanciyar hankali. Allah sai ya kisa albarka cikin rayuwar waɗannan mutanen, sai Allah ya sanya. Amma yanzu ka halin da muke, mutum nawa ne nan cikin mu ke sanin yau da aka tashi da asuba makwabcin shi ya tashi da abin sahur? Mutum nawa cikin mu ya san hakan? To shi yasa kuma dole rayuwar ta zo mun ba yadda muke tsammanin ta ba. Da kaga wani da kaga an hidda kwana abinci daga gidan shi an yi gidan makwabta, wallahi lalacewa zai. Bukatar shi ta kare da abincin, amma sadda yake tururi yake kamshi yake burgewa ba, kaga ai sannan ne mimma tuhibbuna din bai iya cire wannan ya ba da, kuma ba ya cirewa ya ba da.
Da kana iya lissafa, kana iya hita daga gidanku ka tai gidansa abokinka a unguwarku, can za ku taru ku ci abincin rana nan, ku ci abincin dare. Gidanku ma da iya abin da za a buƙata a tabbatar kuna gidan suwa ne, an san ba ku da matsala, za a kula da tarbiyyar ku da abin da kuke buƙata za ku samu. Yanzu yaro da ya je bakunta 12 rana ta yi, a za ta tausaya ce ta yi gida, ko ba haka ake yi ba? Me ake nufi da ta yi gida? An kusa saukewa ko? Sai a ce ta yi gidansa ya zauna. Yaro ƙarami kenan, ina ga baba shi to. To wallahi sai mun gyara wannan attakaful al-ijtima'i da aka rasa cikin mu. Wallahi sai mun maido wannan tsarin, mu rungumi junanmu, mu taimaki junanmu, sannan za mu zanna lafiya. Tabbas wadatar da muke da ita yanzu ta ɗara wacce mutanen da suke da ita, ko kusa ba haɗawa. Mun fi su wadata ta dukiya, domin za ka iske talakan yanzu abin da yake mallaka a talakan shi ya fi abin da wani mai wadata da yake da shi, kuma haka duk suka rayu cikin rufin asiri. Kaga yanzu da muke da wadatai, yanzu ya fi dacewa kenan. Abinci ka ɗauki mutum ka kai shi gidanka ya ci abinci, wannan kaɗai na iya zama dalilin da yasa Allah ya buɗa muku ku ci abincin wata guda ba tare da kun sha wahala ba. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, zuwa ya a wajen manzo Allah yayi baki, aka ce kowa ya ɗauki mutane ta da su su ci abinci. Ya zo ya kwashi mutane ta da su gida su ci abinci, babu abincin, babu wadata abincin da za su cin. Amma da aka zauna za a ci abincin, suna ɗiba abincin, abincin sai ya zubo, suna ɗiba yana ƙara yawa, suna ɗiba yana ƙara yawa, har suka ci suka ba abincin, saboda albarkar waɗannan mutane da ɗauko suka ci. Manzo Allah ya yi baƙi, ya ce wa zai ɗauki baƙon ya tai da shi gida? Wani daga cikin sahabbai ya ƙarfin hali, bai ma baro komi wanda zai iya ajewa ya ce ya aje dan baƙon ba. Ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi gida. Da ya zo gida da daddare, da daddare taho da shi gida, ya je ya samu matar shi ya ce ga baƙon manzon Allah ya zo, na taho da shi, akwai abinci? Ta ce babu sai abincin da aka aje ma yara. Ya ce to ki yi ƙoƙari ki lallashe su su yi bacci, kai ki kawo abincin sai sun yi bacci, saboda yaro in ya ga abincin wani yana iya magana. To kai ki kawo abincin sai sun yi bacci. Idan sun kawo abincin, ki tahi ki yi dubara wajen wucewa, ki kashe fitilar da ke a jikin nan, don kada ya dan al'adar bako in ya je bakunta bai cin abinci shi kaɗai tare da mai gida. So in ya gabanci bai na iya kinci, kuma abincin ba zai isa mu ci da ni da shi ba. Da haka in kin zo gita ki kashe fitilar. Haka aka yi, ta sa yara suka yi bacci, ta ɗauko abincin ta kawo. Da ta aje ta zo hita ta jari gata sai ta buge wannan fitilai, fitilar ta kashe ta mutu. Sai ya dinga sa hannun shi yana karo da a hannun bakon dan ya ji kamar tare suke cin abincin, alhali ba tare suke ci ba. Ya yi haka ne dan bakon manzan Allah ya samu abin da zai ci. Da gari ya waye suka zo da bakon, manzan Allah yake ce masu ajiballahu min sani'ikuma, ya ce kai da matarka Allah ya yi mamakin abin da kuka yi, saboda abu ne bai ban mamaki da ɗaura kai. Dalilin wannan Allah ya ba su aljanna. Bako guda suka ɗauka suka tai da shi gida, suka ba shi abinci, ba nasu ba, ƴaƴansu ma suka fifita buƙata ƴaƴansu akan buƙata shi kai akan buƙata ƴaƴan da suka haifa. Dalilin wannan Allah ta'ala ya ba yi mamakin aikin da suka yi. So baka san aikin da zaka yi kai ka aljanna ba, kila ƙaramin aikin da ka raina wataƙila shi zai kai ka aljanna. Mai yawan da kake kallo kila ba shi zai kai ka aljanna ba, ɗan kaɗan ɗin ne zai kai ka aljanna wanda kake rainawa. Shi yasa manzo Allah ya ce kada ka wulaƙanta aikin alkhairi ko ya yake ko mun ƙarancin shi. Mu yi ƙoƙari mu saba ma kanmu da ɗabi'a ta mu hidda abu muna san abin mu ba da, wallahi ba ƙaramin alkhairi yake ciki ba. Sadda duk kana san abu ka ce ka ba da, to tabbas kuma kai ma Allah zai baka wani abin da kake so ya gagare ka, wanda kake nema ido da ka samun shi, wallahi Allah zai baka. Domin alkawali Allah ya dama wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar Allah zai maye muku. Da haka duk abin da kana so ne, Allah ya san kana son wannan abin, ka ɗauki abin ka ba da shi don neman yadda Allah, kai ma Allah sai ya baka abin da zai yadda da kai. Sai ka ba da ɗaya ya baka goma mai kyau wacce tafi ɗaya, kowane ɗaya cikin goma ya fi ɗayanka, kuma a sadda kake buƙata abu wanda in an baka da naka babu abin da zai yi maka. Allah ce haka wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, ko ma menene, ko ma menene kuka ciyar, ko ya yake ta fuskar yawa, ko min yawa ne kuma ko min ƙarancin abin, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne da wannan abun, kuma zai ansa kuma ya ba ku sakamako gwargwadon abin da kuka ciyar. Allah ta'ala ba mu ikon ciyarwa. Kullu ta'ami.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ta'ala ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, duk wani abinci ya kasance halal ne ga bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da Isra'ilu shine annabi Yaqub haramta ga kai ne qabla an tunazzala taura, tun kafin a saukar da at-taura. Qul fatu bi taurati, annabi ka ce masu ku zo da at-taura fatluha in kuntum sadiqin, ku karanta ta in kun kasance ku masu gaskiya ne. Man iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di dhalika, wanda da ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah bayan wannan, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Qul sadaqa Allah, annabi ka ce masu Allah yayi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake ya kauce wa tsari na banna, babu sawa Allah abokin tarayya a ciki. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya daga cikin mushrikai. Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar martani ga Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yanzu nan wurin matsala ta dun nasara na jiran da ake magana ta kare, yanzu an buɗe wani sabon shafi na magana. Yahudawa sun kalubalanci manzo Allah ka abubuwa guda biyu. Abu na farko, abinciccikan da suke cewa haramun ne ga bani Isra'ila, Annabi Ibrahim ya haramta wa bani Isra'ila cin waɗannan abinciccikan. Manzan Allah da ya zo ya saba wa Annabi Ibrahim ga yadda suke cewa, da haka shi ya halatta maka ne wannan abincin, yana cin wannan abincin. Na biyu, ɗakin Allah mai alfarma wuri ne mai daraja da ake ibada wurin shi. Annabi Ibrahim yana girmama wannan wurin, amma ba su ga manzan Allah yana girmama wannan wurin ba. To Allah ta'ala sai sauka da waɗannan ayoyin guda biyu, ko kuma kashin ayoyi guda biyu da suke magana kan waɗannan abubuwan da warware wannan matsalar. Na farko, Allah ya ce duk wani abinci, duk wani dangin abinci halal ne ga bani Isra'ila. Allah bai haramta musu ba, Allah bai haramta musu wani abinci ba, sai abin da shi annabi Yaqubu ya haramta wa kai ne. Shi kuma wannan ta faru ne tun kafin a saukar da attaura, ba bayan an saukar da attaura ba. Da haka ko da attaura ta zo ta samu wannan hukuncin, ba wai attaura ta zo da wannan hukuncin ba, balle yau su ce annabi ya saba wa abin da ya zo cikin attaura. Abin da ya faru kamar yadda za mu ji a ruwaya za mu karanta, Annabi Ishaq, a afuwan, annabi Yaqub jika Annabi Ibrahim ne kamar yadda muka sani, ya yi rashin lafiya ɗayan biyu. Abinda ruwayan suke gwadawa, ko dai masana harkan magani suka gaya masa cewa ya baccin naman raƙumi, ya bar shan nonon raƙumi, ko kuma shi ya fi son naman raƙumi a cikin nama da nonon raƙumi kuma, sai alwashi cewa idan Allah ya warkar da shi daga wannan rashin lafiya da yake yi, to zai haramta maka ne shin wannan, ba zai ƙara cin wannan naman da nonon ba. Allah sai ya warkar da shi, sai ya haramta maka ne cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Annabi Yaqub kuma ya zo tun kafin Annabi Musa ya zo, tun da kaga bayan zuwan annabi Yaqub, bayan annabi Yaqub, bayan Annabi Yusuf ya zauna Masar ne, bayan nan da tsawon lokaci ne sannan Annabi Musa ma aka haife shi garin Masar, har ya taso ya tadda Fir'auna da lokacin shi, abin da ya faru har aka sauka masa da taura. To Allah ya ce babu abin da Annabi Ibrahim ya harumta na abinci, duk abincin halal ne. Shi annabi Yaqub shine kadai ya harumta ma kai ne wannan abincin, shi kuma wannan ta faru tun kafin Allah ya saukar da Attaura ne. Ku kawo Attaura a buɗa ta a ga ina Annabi Ibrahim, Annabi Musa cikin Attaura ya karanta cewa Allah ya ce abinci kaza haramun ne, abinci kaza haramun ne, wanda yanzu manzo Allah yake ci.
Allah ce a kawo, ka ce su kawo Attaura a karanta ta. Kuma in an kawo, ba kai za a karanta, a qul fatu bit tawrati fatluha, ku karanta ta da kanku, ku buɗo wurin ku karanta, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke cewa Attaura an harumta cin naman raƙumi, to ku kawo ta ku karanta mu gani. Wanda ko babu wurin Attaura, babu inda wannan ta zo. Hadisi ya tabbata cikin Musnad da Imam Muhammad, hadisi Abdullah da Abbas, Allah ta'ala ya kare yadda gare su. Abdullah da Abbas yake cewa wasu jama'a cikin Yahudawa sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa, za mu tambaye ka game da wasu al'amura, babu wanda ya san waɗannan abubuwan sai annabi. Annabin Allah ne kaɗai ya san su, shi zai iya ba da ansar su. Manzo Allah sai ce, ku tambaye ni duk abin da kuke so ku tambaye ni, sai dai mu sanya alƙawalin Allah tsakaninmu da ku, ku yi alƙawali cewa alƙawalin Allah da kuma irin alƙawalin da Annabi Yaqubu ya ɗauka ga 'ya'ya ne can ɗin na sadda zai ba su Annabi Yusuf, annabi dan uwa Annabi Yusuf su tafi tare da shi. Ku yi alƙawari cewa idan na ba ku labarin da abin da kuka tambaye ni, kuka kuma tabbatar da gaskiyar ansa da na ba ku ita ce daidai, za ku bi ni cikin musulunci. Ku yi alƙawari haka, in kun yadda ku tambaye ni. Sai suka ce masa, eh, mun maka wannan alƙawalin. Sai ce, da haka ku tambaye ni abin da kuke so ku tambaye ni. Sai suka ce masa, muna so ka ba mu labarin wasu abubuwa guda huɗu. Wani abinci ne wanda Isra'ilu ya haramta wa kai ne? Tambaya ta ɗaya kenan. Yaya maniyin namiji yake, yaya na mace yake? Tambaya ta biyu kenan. Yaya ake samun namiji, ɗa ya zama namiji ko ya zama mace daga maniyin namiji da mace? Tambaya ta uku kenan. Tambaya ta huɗu, annabin nan ummi da Allah ya ce zai aiko, yaya yake, ya yake bacci? Sannan wane ne majibincinsa, masoyinsa cikin mala'iku, majibincinsa? Suka ce wannan su ne tambayar da za ka ba mu ansa. In ka ba mu ansar ta, suka ce za mu bi ka akan abin da kake kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masu, ina gama ku da Allah wanda ya saukar da Taura ga Annabi Musa. Kun san cewa Annabi Yaqub ya yi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana rashin lafiyar. Sai wa Allah bakancan cewa idan Allah ya warkar da shi daga wannan rashin lafiya da yake yi, zai haramta wa kai ne mafi soyuwar abinci da abin sha wurin shi. Kuma abincin da ya fi kowanne so shi ne naman raƙumi, abin shan da ya fi so shi ne nonon raƙumi. Kun san da wannan haka aka yi, shi ne abin da haramta wa kai ne? Suka ce haka yake. Manzo Allah ya ce, to Allah ka shaida. Ansa ta ɗaya kenan. Ya ce ina gama ku da Allah wanda babu wani abin bauta sai shi, wanda shi ya saukar da Taura ga Annabi Musa. Kun san cewa maniyin namiji fari ne, yana da kauri, maniyin mace kuma fatsa-fatsa ne haka, ba fari ba, jajaja mai haske, yana da ɗan jajaja amma yana da haske, sannan baya da kauri. Kun san da wannan? Da haka duk wanda ya rinjaye wani cikin maniyan guda biyu, ko na namiji ko na mace, ɗa sai ya karkata ga ɓangaren shi. In na namiji ya rinjaya, sai ya karkata gare shi. In na mace ya rinjaya, sai ya karkata ga ita macen. Ya ce haka kama ma tasirin ɗa ya kama da uwa ko ya kama da uba, shi yana da alaƙa da maniyin da ya rinjayi wani. Ya ce idan maniyin namiji ya rinjayi na mace, to ɗan da za a haifa sai ya zama namiji, amma da izinin Allah. Idan na mace ya rinjayi na namiji, ɗan da za a haifa sai ya zama mace, amma shi ma wannan da izinin Allah. Kun san da haka ake? Suka ce haka yake. Ce to Allah ka shaida. Kaga ansa ta biyu kenan. Ya ce na gama ku da wanda ya saukar da Taura ga Annabi Musa. Kun san cewa wannan annabin ummi idanuwansa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci? Jiya mun karanta hadisin Jabir, idanuwansa suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Sai suka ce eh. Sai ce ya Allah ka shaida. Sai suka ce to yanzu ga ya mu, tunda ka haɗu waɗannan ansoshin kamar dai kai ne, to ga ya mu ansa ta ƙarshe, waye masoyinka cikin mala'iku, majibincin lamuranka? Suka ce to a nan in ka ba mu wannan ansa ka yi da kaiwa ƙarshe, za mu haɗu tare da kai, za mu bi ka, ba za mu rabu da kai ba. Sai ya ce majibincin lamarina, masoyina shine Jibrilu.
Allah ta'ala bai taɓa aiko annabi wani annabi a duniya ba illa wa huwa waliyuhu, ba ce Jibrilu ne waliyinsa, majibincinsa. Sai suka ce to nan ba mu yadda ba, eh, nan za mu rabu da kai, ba mu yadda ba, eh, nan ba mu yadda ba. Suka ce da dai wani ne ba Jibrilu ba kai, to da mun bi ka, amma tun da kawai Jibrilu mu ba mu yadda ba, wannan ba mu tare da shi. Saboda mi? Sai suka ce saboda a cikin mala'iku Jibrilu maƙiyinmu ne, maƙiyinsu ne cikin mala'iku. In kun lura ai ba suna musu ansa ba ne ba, ne ka da ce, amma kowa ya san mutanen banza ne Yahudawa, ai ba za su ansa ba dama, dole za su samu inda za su fake da su ƙi ansa abin da suka alƙawali kan shi. Sai suka ce mu Jibrila a cikin mala'iku maƙiyinmu ne, saboda duk azaba shi ke kawo mu ita. Dalilin wannan Allah sai ya saukar da qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. Allah ta'ala ya gwada mai wanda ya ce shi maƙin Jibrilu ne, to Jibrilu ne bai da wani laifi, shi dai ya saukar da Alƙur'ani ne a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Alƙur'ani nan shiriya ne, albishir ne ga masu imani. Allah sai ya ce magana aduwwan lillahi, sai ma ɗauko ta gaba ɗaya, dole zama maƙiyin Allah da mala'ikun Allah da manzanninsa da Jibrilu da Mika'ilu, to Allah shi ma bai san kafirai, maƙiyin su ne. Sai Allah ya ba su raddi. Wata ruwaya ta zo da bayanin da ba wannan ba a cikin Musnad Imam Ahmad. Insha Allah kuma za mu ci gaba akan wannan ayoyin. Allah ya ba mu dacewa, wanda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda mu kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.